Shi kafiri duk abin da ya aikata ba zai amfane shi ba ranar alkiyama, amma abin da ya yin na amfanarwa za a ba shi kayan shi cinye a duniya. Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari. Allah ya ce ranar da za a bijirar da kafirai a yi faretin su a gaban wuta. Sai Allah ya ce musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun tafiyar, kun cinye dukkan daɗaɗan abubuwa, alkhairanku, rabonku, duk kun cinye shi tun a rayuwar duniya. Wastamta'atum biha, kun ji daɗinku da shi a rayuwar duniya. Duk abin da ake amfana a lahira, Allah zai ce kun cinye naku a duniya. Fal yawma tujzauna azabal huni, Allah zai ce to a yau za a saka muku da azabar walakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaqi, saboda kasancewa da kuka yi kuna girman kai wajen karɓan gaskiya. Ai kun ji girman kai ko? Wa bima kuntum tafsukun, da fasikanci da kuka yi. Da ce to kun cinye rabonku. To shi yasa ko dan duniya ne wanda damuwarsa rayuwar duniya, to ko wani abun arziki sai a bashi a duniyan ya ci kayansa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba, wala yadkhuluna aljannata, kuma ba za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamal fi sammil qiyab, har sai in raƙumi zai shige ta kofan allura. Kaga dai shiga aljanna babu.